أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana arzikin ganin wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1445, wanda kuma ya daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu mu kamar yadda muka saba. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka tausaya mana. Waɗannan ayoyi da za mu karanta, Allah ka buɗe zukata mu, ka fahimtar da mu ma'anonin da ke cikin su. Allah ka ba mu ikon aiki da darussan da ke ciki. Allah muna roƙon ka tausaya mana, ka sa wannan hidima ta zama sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira. Bismillah. 45.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
واذكر عبادنا.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار، وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa zkur ibadana Ibrahim, ka ambata musu labarin bayin Annabi Ibrahim wa Ishaq da Annabi Ishaq wa Yaqub da kuma Annabi Yaqub. Wayannan mutane ulul aidi, ma abota ƙarfi ne, ai ashabu quwwa fil ibada, ma abota ƙarfi ne wajen bautan Allah, wal absar, sannan kuma ma abota gani, albasair fi duniya, wato masu gani ne kar game da abin da shafi al'amuran rayuwar duniya. Wa fi qira'ati ya ce qira'a abdana wa ko ibadana, sai wa huwa ibadana Ibrahim wa Ibrahim bayan lahu, Ibrahim wato bayanin sai wa ma ba'dahu aqafun ala abdina, sai kuma abin da yayi wa an ya ɗauko sai ko akan wato abdana ne. Inna akhlasnahum, lalle mu mun tsame su, mun tantance su, mun kare ta zikirar da domin tsantsan tunanin lahira, tsantsan su, tsantsan tunanin su ce tunanin lahira, tsantsan ambaton su ambaton lahira, tsantsan aikin su domin lahira. Ai zikira dar al-akhirah, wato ambaton gidan lahira, ai zikiruha shine ambatonta ko da shi ambaton su lahira, wal amalu laha, aikin su dan lahira, ala hasbi ma kallafnahum min ash-shara'i, gwargwadon abin da muka daura musu na wato ainihin shari'o'i. Wa fi qira'ati ya wata qira'a bil idafa wa hiya al bayan wa innahum indana, lallai su a gurin mu da min al-mustafa al akhyar, suna daga cikin mafiya girma, wato mafiya zaɓi a cikin bayin Allah. Al-muktarain al-akhyar, wato waɗanda aka zaɓa, wato waɗanda suke mafifita a cikin mutane. A jam'u khairin, al-akhyar jam'u khair ya bitashdid. Khayyara Jin mutum zama shi al-akhyar, bi ma'ana wa innahum indana la min al-mustafain al-akhyar. Lalle waɗannan bayi na Allah subhanahu wa ta'ala suna daga cikin zaɓaɓɓun bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyi idan mun lura da kyau, za mu ga Allah madaukakin sarki kamar ya yi filashi ko kuma ya yi ambaci waɗannan annabawa, sai ya faɗi darajar da Allah madaukakin sarki ya ba su da jajircewa su wajen ibada. Akwai darussa da ya kamata mu koya a ƙarshen wannan kisa ko wannan ɗan takaitaccen bayani da Allah subhanahu wa ta'ala ya haska ƙarƙashin wannan ainihin wato kissa ta Annabi Ibrahim. A kissa ce cikakkiya a wurin sa'ayoyi, amma nan wurin Ubangiji ya kawo ta domin a tunatar da ku irin abin da suka yi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yarda da su. Na yi Ibn Kathir yake cewa يقول تبارك أو يقول الله يقول تعالى مخبرا عن فضائل عباده المرسلين. Allah madaukakin sarki ya faɗa yana ba da labarin bayansa manzanni wa anbiya'ihi al-abidin da kuma bayansa masu ibada. Sai ce wa dhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulul aidi wal absar. Yani bi zalika, abin da yake nufi da haka shine al-amalu salih wal ilmu nafi. Al-amalu salih wal ilmu nafi, ma'ana shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ‘ya'yansa da ɗansa Annabi Ishaq da kuma jikansa Annabi Yaqub, wa'annan ma'abota ƙarfi ne wajen yin aiki na ƙwarai da kuma ilimi mai amfani da Allah ya ba su. Wal quwwatu fil ibada, sannan Allah ya ba su ƙarfi, ya ba su jarumta wajen bautan Allah. Kaga ba wai an kawo maka ne kai don a gamsar da kai kishirwanka na labari. Abin da ake so shine kai ma ka kwaikwaye su wajen dagewa da aiki na ƙwarai da kuma neman ka samu ilimi mai amfani a duk inda kake, sannan kuma ka jajirce ka samu ƙarfin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Wal basiratu nafi'a, sannan suna da basira wanda take da ta kalli abu za ta iya hukunci duk take ta zartar da abin da ake buƙata. Qala Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib ya faɗa an Abbas daga ɗan Abbas, ma'anar ulul aidi ma'abota ƙarfi ne, ya kuma ulul quwwa, wato ma'abota ƙarfi, wal absar da kuma tunani. Wa cewa al aidi shine al quwwa, wal absar kuma shine al fiqh fi din. Ma'ana kenan suna da ƙarfi wajen ibada, sannan kuma wal absar suna da fahimta ta addini.
Ba gani ba.
Ba gani ina ba ne. Ina fata an gane da kyau. Sai ya zama lafazin faɗin Allah wani kake sarki da ya ambata wa zikru ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulul aidi, ma abuta ne ƙarfin ibada, wal absar ma abuta fahimtar addini. Ina fata an gane da kyau. Kaga ai sai ka fahimci addini sannan zaka je shi wajen Wajen yin ibada.
Ibada.
Wa qala Mujahid, Mujahid ya ce ulul aidi, abin da ake nufi ulul aidi yani al-quwwatu fi ta'atillah, wato su masu ƙarfi ne wajen bin Allah. Annabi Ibrahim da wani ɗansa Ishaq da jikansa Yaqub, to ma abota ƙarfi ne wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa yin kasala. Kai fa, kai fa, ya kake ji goma? Saboda idan baka da kuwa wajen da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, to sai kai ƙoƙari ka zama kana daga cikin masu jajircewa da ainihin wajen neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ba mu iko. Wal absar ya ce yani albasru fil haqq, wato suna ganin gaskiya, suna ganin gaskiya ƙara a duk lokacin da wato ainihin ta zo gaban su. Wa qala Qatada wa Suddi u'tu quwwata fi ibada. Imam Suddi ya ce an ba su ƙarfi wajen bautan Allah. Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub an ba su ƙarfi wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala, wa basran fid din, sannan kuma ba su tunani mai kyau a cikin addini. Wa qawlu, farin Allah ya ce inna aqlasnahum bi kalisati dhikra da, lalle mu mun keɓance su tsantsa dan tunanin lahira, dan ambaton lahira, dan aiki da yin lahira. Wannan gabar ma qala Mujahid ne da ya fassara wannan aya ya ce ai ja'alnahum ya'maluna lil akhirah, wato mun sanya su suna yin aiki da lahira, shine ma'anar inna aqlasnahum bi kalisatin dhikra da, ai ja'alnahum ya'maluna lil akhirah, wato mun sanya su aikin su kawai da lahira suke, duk abin da suna yi da lahira ne. Ina fata an gane da kyau. To haka ya kamata ka mai da rayuwarka ya zama duk abin da aka kana yi kawai don neman lahira da kake.
An gane da kyau? Ko an ganka a hanyar sana'a ka tafi kasuwa, ya zama kai na lahira kake da kasuwan nan, kana so ne ka samu kuɗi, ka ji daɗin wato samun rayuwa mai kyau, ka bauta wa Allah da wannan dukiyar yadda Allah ke so. Ina fata an gane da kyau. Ko gona za ka je, zama burin ka shine ka je ka samu abin da za ka ci da iyalinka da bauta wa Allah yadda Allah ke so, sai zama kai kawai gaba da tsara rayuwanka komai zaka dan lahira kake. Ina fata an gane da kyau. Kar ya zama ina ka fito duniya, manufanka duniya, ne za ka ci duniya, ne ka rasa duniya, ne kake sa rai duniya, sai komai za kai kawai duniya ne ka. Kar ka zama haka nan. Ka kwaikwayi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da yayansa guda biyu. Allah ya sa mun dace. Ai laysa lahum hammun ghayraha. Su waɗannan annabawa ba su da wani himma sai lahira. Ba su da wani himma, ba su da wani abu da mai damuwar su lahira. Me matsalar ku? Lahira. Me damuwar ku? Lahira. Me kuke so? Lahira. Dan me kuke nema? Lahira. Dan me kuke yin aiki? Lahira. So haka Allah yi su. Ina fata an gane da kyau. Gashi wannan dalili yasa gashi har duniya ta kare kuma duk da aka ambace su sai musu fatan alkhairi, saboda ba sa yin aiki dan duniya, lahira kawai. Wa kana qala Suddi, haka yau Suddi ya faɗa a zikiruhum lil akhirah. In kai suna fira suna tattauna, to lahira suke tattauna, ya za tinkar lahira ba matsala.
Su kuma.
Ƙwarai kuwa. Duk in kaga suna wa'azi, to suna wa'azantar da mutane lahira. Tsaya kawai ku tanaji ku tattauna lahira. Wa amaluhum laha, sannan aikin su gaba ɗaya dan lahira suke. Wa qala Malik bin Dinar, Malik bin Dinar ya ce naza Allahu min qulubihim hubbid dunya. Kai su wayannan mutane Allah ya cire musu kaunan duniya ne a zuciyarsu. Soyayyar duniya a cikin zuciya Allah ya kwashe musu ita gaba ɗaya. Wa zikruha, sannan tunanin duniya ma Allah madaukakin sarki ya cire musu. Su komai nasu kai dan lahira suke. Wa aqlasahum bi hubbil akhirah, sai Allah ya keɓance su domin soyayyar lahira, wa zikruha, da kuma ambatan lahira. Qala Abu Khurasani wa qala Ibn Jubair yani bid daraja bid dar aljanna, ma'ana su tunanin su kawai gidan aljanna. Yaqulu, yana cewa aqlasnaha lahum bi zikriha, bi zikrihim laha, wato mun keɓance su don ambaton lahira, don tunanin lahira, don yin aiki don gidan lahira. Wa qala fi riwayatin akhiratin ukhra zikra dar ay uqba dar, wato wana zikra dar shine uqba dar, karken gida. Sun kullum abin da suke kallo karken gidansu ina ne zama, tunda dai ai kasan tunda Allah ya yi ka kuma Allah ya raba kuma wuri biyu ne, to da haka dole kuma fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wadansu suna wuta, wadansu suna aljanna. To a ina kake kai? Wato baka san da kake ba, amma ka shagalci sai neman duniya kai. To saboda haka kaga akwai bukatu yanke nan mu koma hankalin mai dawo kan tunanin makoman mu, domin dole ne za a mutu, ko in an mutu za a ji a karɓi sakamako, ko sakamakon nan dole ɗayan biyu ne, ko dai wuta ne ko aljanna. Allah ka mana arzikin shiga aljanna firdaus, Allah kare mu daga azabar wuta. Wa qala Qatada, Qatada da bisa wannan aya ce kanu yudhakkiruna an-nasa ad-dar al-akhirah. Su waɗannan Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Yaqub sun kasance suna tunatar da mutane gidan lahirarsu, suna ba mutane wa'azi, suna tunatar da su gidan ina? Gidan lahira. Wal amalu laha, kuma suna yin aiki dan lahira, suna wa'azantar da mutane duk aikin da mutum zai yi, mutum ya yi ƙoƙari ya aiki domin lahira. Wa qala Ibn Zaid ja'ala lahum khassatan afdalu shay'in fi dar al-akhirah. Su waɗannan mutane an sanya su tsantsa don su rinka yin tunani ko suna yin aiki dan mafificin gida shine gidan lahira. Wa qawlu, faɗin Allah da ya ce wa innahum indana la min al-mustafaina al-akhyar, lalle su a gurin mu suna daga cikin zababbun bayi, ay la min al-mukhtaraini al-mujtabaini al-akhyar, suna daga cikin mutane zababbu wanda Allah maɗaukaki sarki ya tantance su dan su yi aiki dan lahira. Wa hum akhyarul mukhtarun, wa su zababbun zababbu ne. Saboda haka wannan shine zaɓin da Allah madaukakin sarki yawa waɗannan bayin Allah, kuma sun yi aikin su ko da tunanin su lahira ne. Wannan shine fahimta ko fasara da ainihin Ibn Kasir ya ma wannan ayoyi. Allah madaukakin sarki ya sa mun fahimci ma'anar aya. Ina fata an gane. Sai gaba ta gaba.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل.